Sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muhammad Awal Suleiman ne tare da sauran abokan aiki ke gabatar muku da wani sabon shirin Najeriya a Yau daga nan Daily Trust.
Rashin kawo sunayen ministoci zai kawo jinkiri a kamawar aikin gwamnati gadan-gadan, mutane su fara shakku wataƙil za a gwamnatin da ba ta faɗa ta cika.
Babu wani tanaji da a cikin bincike na na samu na kai tsaye da yake nuna hukunci da majalisa ta ɗauka akan shugaban ƙasa idan ya saba ma doka.
Ƙasa da kwanaki 5 suka rage wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa sunayen ministocinsa ko kuma ya taka dokar ƙasar. Tun bayan rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya, Tinubu ke tafiyar da gwamnatinsa ba tare da ministoci ba. Da sakamakon hakan waɗansu ayyukan ba za su yiwu ba. Dama dai a ƙarshen mulkin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, Majalisar Dokoki ta gyara tsarin mulki, inda aka wajabta wa sabon shugaban ƙasa naɗa ministocinsa a cikin kwanaki 60 bayan an rantsar da shi a ofis, sannan ya aika wa 'yan majalisar don su amince. 'Yan Najeriya sun ƙagu cike da ɗoki su san irin mutanen da za su taimaka wa sabon shugaban ƙasar da shawarwari da ƙulla al'amuran aiki da saita alƙiblar manufar gwamnatinsa. Wannan dogon jira ya kai ga har wasu suna wallafa jerin sunayen ministoci na jabu, suna kuma ta yayatawa a shafukan sada zumunta. A kwanakin baya, Dele Alake, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin sadarwa da ayyuka na musamman, yayin wata ganawa ta musamman da manema labarai, ya yi watsi da jerin sunayen da aka bayyana a kafafen sadarwa, ya ce duk ƙirƙirarru ne, duk da yake kafin rantsar da shugaba Tinubu. Delen ya taɓa faɗin cewa gwamnatin Tinubu ba za ta wuce kwanaki 30 ba tare da ministoci ba. To amma ya aka yi wankin hula ke neman kaiwa dare? Ku biyo mu sannu a hankali cikin shirin. Bari mu fara da jin ta bakin masana siyasa da harkokin mulki game da abin da suke ganin ya haifar da tsaiko dangane da sunayen ministocin, wanda ake ta hasashen wanne ne ba wanne ne ba. Ga Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero ta Kano.
To, batu da ake na jinkiri da shugaban ƙasa Ahmed Bola Ahmed Tinubu, wanda har yanzu bai ba da sunayen wa'anda za su na ministoci ba, abu ne wanda ba wai kawai ana cewa ya kamata a ba, abu ne wanda ya zama dole a yi hakan. Domin abin da dokokin ƙasa suka bayar shine cewa idan an rantsar da shugaban ƙasa, dole ne ya fito da sunayen ministocin shi cikin kwana 60 ya kuma ba wa majalisa wanda za ta tantance su. To yanzu gashi an yi kwanaki 53 yana cikin ofis bai kawo wannan sunayen ba ko kuma bai fito da wannan sunayen ba. To wannan gaskiya yana da babbar matsala. Matsalarsa ta farko dai shine cewa yin hakan yana ba da dama a ta matsawa gwamnatin lamba da su kanta da kuma masu ƙoƙarin sai sun ga sun shiga an sa sunayensu. Duk wa'annan zai sa a ta matsa lamba da kai ruwa rana domin kowa ya sa mutane su samu shiga. Abu na biyu kuma shine cewa yanzu abin da ya rage kwana bai fi shida ba na aiki. To idan bai iya bayar da wannan ba, to kuma za a shiga tsarin matsalar dokoki da tsarin mulki, domin wannan zai karya ka'idar, zai karya dokokin ƙasa wanda suka ba da cewa dole a bayar cikin kwanaki 60. To da haka kuma wannan zai jefa ita kanta gwamnatin da ƙasar cikin matsalar tsarin mulki, a ta kai a ta ce kuce a kan ƙa'idoji, wanda in wani guri ne zai iya zama cewa babban laifi ne wanda ma har za a fara tunanin a ce za a tsige gwamnatin domin ta karya dokar ƙasa. Amma ina ga majalisar mu yanda aka take a yanzu, wacce kusan za a ce yan haka nan ne, da wuya su ma kawo wannan maganar, face kawai da za a ta surutu cewa bai cika wannan ƙa'ida ba. Sannan kuma rashin kawo wannan sunayen ministoci gaskiya zai kawo jinkiri a kamawar aikin gwamnati gadan-gadan, domin gwamnati ba ta iya yin wani abu sosai sai da ministoci. Idan kuwa ba a kawo su ba, to Za a samu jinkiri wajen fara aikin gwamnati, kamar yadda muka gani a lokacin da waccan gwamnati ta yi wajen watanni kusan 6 babu ministoci. Don haka abun sai kawai ya kawo wani babban jinkiri na tsawon wannan lokaci. To ina ganin ni a zatona shugaban ƙasa mai Tinubu zai ƙoƙari ya iya samun dama ya fito da wannan sunayen kafin wa'adin ya ƙare. Dalili ko shine, na farko dai, idan muka manta da abin da suka faɗa cewa an riga an samu sunayen nan har an kai wa jami'an tsaro su tantance su, to kun ga wannan ba ana nufin sabo abu za a fara ba, wataƙila an yi su tuntuni, kawai jira ake a fito da su. Abu na biyu kuma shine ina zaton ita gwamnatin ba za ta so ta fara saƙa da mugun zare ba, domin ba za ta zo ta so ta fara a ganta cewa gwamnati ce mai karya doka da oda. Don haka zai ƙoƙarin duk yanda zai ya ga ya cimma wannan wa'adi ya fito da sunayen. Amma kamar yadda na ce, rashin fito da shi gaskiya zai jefa ita gwamnatin cikin babbar matsala na doka da oda a cikin tafiyar da ake. Sai batu da mai magana da yawun gwamnati ya yi, wanda yake cewa Dele kenan, wanda ya ce idan tun a farko yake kurarin cewa da cikin kwanaki 30 idan aka rantsar da gwamnatin nan za ta iya fitowa da sunayen a ministocinta. To yanzu gashi an yi kwanaki 57 ba su fito da sunayen ba. Da haka kaga waccan magana ta zama kawai a shafcin gizo ne, kuma abu ne wanda a gaskiya zai fara sa mutane su fara shakku da kuma su dawo daga rakiyar gwamnatin cewa wataƙil za a gwamnatin da ba ta faɗa ta cika, domin ta ce wa kwanaki 30, to yanzu gashi an yi kwanaki 53 ba a cewa kowa komi ba.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero ta Kano. Idan Allah ya kai mu gobe Talata ake sa ran Majalisar Dokokin Najeriya za ta dawo zamanta kamar yadda ta saba. A lissafi, da zarar an tsallake wannan mako ba tare da shugaba Tinubu ya bayyana jerin sunayen ministocinsa ba, gwamnatin ta taka dokar da aka kafa ta cewa dole sabon shugaban ƙasa ya bayyana ministocinsa a cikin kwanaki 60 da kama aiki. To kamar yadda muka bayyana a farkon shirin, shugaba Tinubu na da ƙasa da kwanaki 5 wannan wa'adi ya cika. Za mu ji abin da shari'a ta tanada nan gaba kaɗan a cikin shirin. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com. Ko da kafofinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko twitter.com/aminiyatrust. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast ko Google Podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Har wa yau kuma ana jin shirin Najeriya a Yau ta gidajen rediyon da suka hada da Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, da Unity FM a Jos jihar Plateau a kan mita 93.3, da Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1, da Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3, da Garkuwa FM a jihar Sokoto a kan mita 95.5, sai kuma ta Trust Radio a trustradio.com.ng. To madalla, yanzu kuma bari mu ji ta bakin masana shari'a akan abin da doka ta ce kan wannan doka ta miƙa ministoci cikin kwanaki 60 da kuma laifin da hakan zai iya haifarwa.
Sunana Aminu Abdulrashid, ni lauya ne mai zaman kanshi, ina zama a nan Kaduna. Ƙarin hasken da zan iya yi game da gyaran kundin tsarin mulki da shugaba Muhammadu Buhari ya sa ma hannu, musamman a sashi na 23.
Na gyara na kundin tsarin mulki da aka yi wa gyara wanda ake cewa Fifth Schedule number 20, law number 23, Fifth Alteration Bill number 23. Shi kundin tsarin mulkin Najeriya da bai ba da wani tanaji game da naɗa ministoci da wa'adi da aka ba shugaban ƙasa ko kuma gwamnoni da aka ba su wa'adi na naɗa kwamishinoninsu. A shekara ta 2015 da shekara ta 2019, shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki tsawon wata 6 kafin ya ayyana ko ya bayyana jeri ko jadawalin ministocin shi. Wannan kuma ya sa wasu gwamnoni su kansu sun yi koyi da irin wannan halayya ta shugaban ƙasa a wannan lokaci. Wannan a sakamakon haka ya jawo surutai da ƙorafe-ƙorafe da dama daga al'umman ƙasa, wanda ita majalisar dattawa ta yi hoɓɓasa wajen yin gyare-gyaren da ke kundin tsarin mulki kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba su dama, suka shigo da wani tanaji da yake bayyana cewa da shugaban ƙasa da gwamnoni dole ne su ba da jerin sunayen ministocin da za su naɗa su yi aiki da su a cikin kwana 60. Haka gwamnoni su ma su ba da jerin sunayensu kwamishinonin za su naɗa ga majalisunsu cikin kwana 60. Wanda ya kawo ƙarshen wannan dama da shugaban ƙasa ko minista yake da shi wajen ɓata irin wannan lokaci ɗin. Babu wani tanaji da a cikin bincike na na samu na kai tsaye da yake nuna hukunci da majalisa za su ɗauka akan shugaban ƙasa ko gwamna idan ya saɓa ma doka. To amma da shugaban ƙasa da gwamnoni sun yi a yayin kama aikinsu sun yi rantsuwa cewa za su bi kundin tsarin mulki da tanaje-tanajen da ke cikin shi sau da ƙafa, kuma ba za su bijire mishi ba. Ya bijire ma kundin tsarin mulki ga shugaba ƙasa ko gwamna babban laifi ne, wanda hakan yana iya kai ga har matakin da zai zama hujja ko kuma dalili da za a iya tsige shi daga kan wannan muƙamin nashi, domin ba a yadda ko shugaban ƙasa ko gwamna ya saɓa ko kuma ya ƙi yin biyayya daga tanajin da ke cikin kundin tsarin mulki ba. Babban laifi ne da ka iya jawo tsigewa idan majalisa suka yi ƙudurin yin hakan. Ƙwarai kuwa, kamar yadda na faɗa, za su iya ɗaukan matakai na tursasa shi shugaban ƙasa ya bi umarnin kundin tsarin mulki, wanda yin hakan zai iya kai ga har ma su tsige shi daga kan wannan muƙami nashi. Ya kamata a ƙara faɗaɗa shi wannan tanaji na kundin doka ya ba da daman cewa idan shugaban ƙasa ko gwamna ya ƙi bin umarnin da wannan tanaji ya ba da na kwana 60, ya zamanto akwai wata kafa da su za su iya yin haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki wajen ganin cewa sun naɗa wa'innan muƙamai ɗin.
Barista Aminu Abdurrashid kenan, lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna. To ma sauraro, idan ba ku manta ba, a farkon shirin mun shaida muku cewa Dele Alake ya taɓa faɗin cewa gwamnatin Tinubu ba za ta wuce kwanaki 30 ba tare da ta yi ministoci ba. Domin ko a lokacin da ya yi gwamna a Legas bai wuce mako 3 ba ya naɗa kwamishinoni. Mun yi yunƙurin ji daga bakin Dele Alake, amma ya abin da ya iya ce mana shine har yanzu gwamnatin su na da sauran kwanaki, don haka ba su makara ba. Masu sauraro, ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Za madadin abokan aiki na Muslim Muhammad Yusuf da ya tsara shirin.